Akwai wasu addu'o'i ne guda biyu. Waɗannan addu'o'i guda biyu sun Allah ya ambace su wuri biyu a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai Suratul Namlin da kuma Suratul Ahqaf. Wannan addu'a hakikatan idan Allah ya maka baiwa da su, ka je ka gode wa Ubangiji. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam lokacin da yake tahowa tare da rundunarsa da mutanensa, sai ɗaya daga cikin tururuwa take ce ma 'yan uwanta tururuwa, ku koma cikin ramin ku, domin ga Annabi Suleiman nan zuwa, kada zo su tattaka ku su kakkarya ku, ko ba su sani ba saboda irin ƙarfin tawagar da ke tahowa. To shi da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai ya murmushi, ya ji daɗin wannan magana daga ya ji daga ainihin, domin shi na ji maganar halittu daga cikin bayar da Allah ya mishi. Domin sai ya ce, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Wani ce addu'ar da Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya inda yake cewa Rabbi auzini, ya Ubangiji ka cusa mun, ka bani dama, ka yassare mun, ka taimake ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, wuri in nuna godiya bisa ni'imar da kai zuwa gare ni, wa ala walidai, zuwa ga ma iyayena yadda suka samar da shi ta dalilin su Allah ya samar da shi, wa ana amala salihan tarda, kuma ya Allah ka bani dama in aikata aiki wanda za ka yarda da shi. In kana wannan addu'a, Allah zai kai ka ga wata gaba cewar kana yin irin ibada, kana yin addu'a, kana yin aiki irin aikin da Allah yake yarda da shi. Aikin da Allah ya yarda da shi ne za ka samu sakamakon sa ranar tashin alƙiyama. Aikin da Allah ya yarda da shi ne shine izzaka, shine sharafinka. Wa adkhilni bi rahmatika, ya Allah ka shigar da ni da rahamarka. Annabi ba ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam cewa ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce hatta anta ya rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hatta ana, har ni da kaina in ji annabi, illa ayyata gammadani Allahu bi rahmati, sai dai idan Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. To shine Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yake cewa Allah Ubangiji shigar da shi da rahamashi a cikin bayan Allah na ƙwarai. Ba kana suka kasance daga cikin bayan Allah na ƙwarai ba, masu rabota duniya da lahira? To a cikin wannan addu'a in kana yi Allah ya amsa maka, magana ta ƙare. A cikin Suratul Ahqaf Ubangiji subhanahu wataala yana cewa qala rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa guda biyu. Wace wasiya ce Allah ya zuwa gare ka ko gare ku ko gare mu? Sai Allah ya ce ihsanan, mu kyautata mu iyayenmu. Allah yana so ya buga maka misali da dalili, ko da Ubangiji bai ce ga dalilin da yasa yake so ku kyautata ma iyaye ba, wajibi ne tunda Allah ya ce yayi wasiya a kyautata musu, wajibi ne a yi. Amma Allah yana so ya nuna maka dalili da hikimar da yasa ya ce a kyautata ma iyaye. Sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa tilas kuma ta haife sa tilas. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kuma da ɗaukar ciki da shayar da shi da renonsa a cikin watanni 30, har sai da ka kai ga cika ƙarfinka, ka kai ga cika shekaru 40, wanda a wannan gabar ya kamata ka ce Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai. Ya Allah ka cusa min, ka bani dama in nuna godiya, ka bani dama in nuna godiya, in yi godiya gare ka. Domin da yawa daga cikin mu Allah ya yi musu ni'ima, ba su san ma Allah ya ni'imta su balantana masu gode mashi. Da yawa daga cikinmu Allah ya karrama su, amma ba su san ma Allah ya karrama su balantana su gode mashi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka nuna godiya bisa ni'imar da Ubangiji subhanahu wataala ya muku, sai ya ce zan ƙara muku, wallahi zan ƙara muku. Marzuka shukra falam yuhrima ziyada. Duk wanda aka arzuta shi da godiya, wallahi ba Allah ba zai haramta masa ƙari ba. Wa sanadari shakirin, Allah ce da sannu za mu yi sa kayya ga masu godiya. To wannan godiyar a yi maka ni'ima ka gode, wasu an ba su kullum cikin ƙorafi, ba kuma gode balle Allah ya ƙara maku. Da ga wani kullum haɗama, shekaru na tafiya, wato hibbunal mala hubban jamma, tayin kullum kana kusantar kabari sai son duniya, musiba ya musiba. Amma sai son duniya, wato hibbunal mala hubban jamma, kuna son kuɗi so na haɗama. Man akhadha min ad-dunya fawqa ma yakfihi akhadha hatfahu wa huwa la yash'uru. Duk wanda ya tara wani abu na duniya na fiye da bukatuwarsa, wallahi abin da bai sani ba halakarsa ce ya tara, amma wallahi bai sani ba. Domin ma minkum min ahadin illa malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Haka sahabbai, haka maza Allah ya gaya masa sahabbai, yace babu wani ɗaya daga cikin ku face ya fi son dukiyar magadansa akan dukiyarsa. Sahabbai wani abu ya cika su da mamaki, ya za a yi mutum ya ce ya fi son dukiyar magadansa akan dukiyarsa? Annabi ya ce haka ne mana. To ai abin da ka ci, ka sha, ka kyautar, ka yi sadaka, ka gina addini, shi ne za a yi maka sakayya ka samu sakamakon shi ranar tashi alƙiyama. Duk abin da ka bari wani na wasu ne, na wasu ne, ba naka ba ne. To ya kamata mu san abin da muke. Wallahi tallahi Allah ya mana ni'ima, hatta mu kanmu 'yan Najeriya Allah ya mana ni'ima. Mu yi ta godiyar Allah da godiyar Allah, hatta abubuwan da suka kubuce mana za su dawo, za su dawo da izinin Allah.